Masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi, mu kuma Allah ƙara mana son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Al'ummar Najeriya, al'ummar maƙotan Najeriya da kuma waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To Abbas, ni na san arina an saci zanin mahaukaciya. Yanzu ka taɓa ji dan cin hanci da rashawa ya ce zai maganin cin hanci da rashawa? Ai abin da ya sa shi wannan shugaban ƙasar na soja, ai ya raina ma mutanen Nijar hankali ne. A lalita gwamnati nawa aka bari yau ina babu ko sisi. Sannan ba gaira ba dalili ka zo ka yaudari mutane ko ka yaudari duniya ka ce wai cin hanci da rashawa akwai ma tukunna wata a ƙasa. Saboda mu mun san cewa Bazoum ya tafi ya bar dukiya a lalita gwamnatin Nijar. Amma yau babu ko sisi. Wannan maciyin amanar sojan tare da lalatattun abokanan aikinsa suka zo suka tagayyare Nijar, suka lalata tattalin arzikin, suka ruguza, suka ɗebe abin da suka ɗiba wanda suka tara a lalitar gwamnati. Wannan har shugaban kirki ne da zaka ce ya kafa kwamiti wai dan a yi maganin cin hanci da rashawa? To ai shi ba cin hanci da rashawa ba, hakan ya cinye shi wannan sojan da kake gani, hakan ya cinye, ya bar mutanen Nijar sun shiga cikin masifa, sun shiga cikin bala'i, yunwa da fatara da rashin zaman lafiya duk ya tabbata a Nijar. Lokacin Bazoum da izo, aƙalla zaman lafiya Bazoum ya kawo kashi 60 daga cikin 100 a wannan wata biyun nasu, a wannan shekara biyun nasa da wani abu. To shi kuma yau gashi bai fi wata 3 ba ko wata 4, asarar da mutanen Nijar suka yi na talakawa waɗanda aka karkashe a Nijar suna da yawan gaske. Saboda ba don wani abu ba, ya yarda ba shi da kowa a Nijar, shi shi kaɗai ne a Nijar. Duk iyalinsa ya ɗebe su ya kai su ƙasashen waje, komai ta fanje mafanjan. Yanzu bala'in da ake ciki na Nijar yanzu, 'yan tada ƙayar baya, 'yan tawaye sun shigo Nijar. Ka je ka tambaya ka ji, ina jin shekaran jiya ne ko shekaran jiya wacan, tsakanin Nijar da Mali waɗannan 'yan IC ɗin suka shigo. Jami'an tsaron Nijar sai da aka kashe mutum 104.
Aya ka samu wannan
Aka kashe mutum, kada aka ta mana, aka kashe mutum 104. Gwamnatin ta yi ta yi abin ya rufe, abin ya ƙi rufuwa. Saboda menene? Ai mu muna da kafofin jin labarai a Nijar, kamar inda na gaya maka, Arewa Media yanda take da wakilai a state state da local government, haka nake da wakilai a Nijar, local government da state state. Duk abin da aka yi sai sun faɗa mini ko su kira ni ko su turo mini a WhatsApp. Mutum 104 haka aka yi asarar jami'an tsaron Nijar tsakanin bodarsu da Mali. Akwai asarar ta wuce wannan? Dukkan kwamandojin yaƙin da ka sani gwanaye ya ɗebo su, ya zo ya tare su a cikin watan capital Yamai kenan, suna gadinsa. To wannan haka ce ɗan kishin Nijar ne?
Amma baya bayan nan fa aka ce ya bayyana a wajen gidan gwamnatin da kuke ta cewar bai taɓa fitowa ba.
Ƙarya yake, bai bayyana ba. Ina cikin gidan gwamnati, daidai ƙofar gwamnati wacce za ka fito, amma bai sai ya fito ba. Ballantana a ce ya shiga Yamai ya zagaya. Rahotanni na banza. Don Allah ka rabu da wani magana aikin ku na yan jarida. Wasu suna aikin su daidai, wasu kuma mun riga mun sani. Ai da mu da ku dan juma ne dan jumai, da dan siyasa da dan jarida. Akwai wani sirri da dan jarida bai sani ba na dan siyasa, ko akwai wani sirri da dan siyasa bai sani ba na dan jarida? In ana cin ɓaure a bar tonon cikinsa, in kuma kana so a yi tone-tone, to shi kenan. To don haka mu mun san jimana inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. Don haka kawai a ƙyale shi. Wannan sojan da ka sani, in kana jin annoba bakar ashana na gari, idan ka samu wannan sojan na Nijar ta ƙare. Su ko mutanen Nijar muna gaya musu gaskiya, suna ganin kamar ƙin Nijar ɗin muke da wani abu. Yanzu kansu sun fara komowa da karakiyar sojan, sun san abin da muke gaya musu gaskiya ne, abin kuma da suke tunani ƙarya ne, yaudara ce irin ta waɗannan sojojin. Sun ansa kiran mu. Ai ita Wahala fa take sawa mutum ya je bayan surukarsa ya kwanta saboda wahala.
Kun tunzura su.
To haka yanzu talakawan Nijar suke. Mun gaya musu gaskiya, soja bai taɓa kawo alheri ƙasa ba. Soja ba a yi shi don mulki ba, an yi shi don ya je ya kare ƙasa ne da al'ummar ƙasa. Amma ba a taɓa yin soja don mulki ba. Wannan sakaran sojan da shi da su da mataimakansa, menene ya kawo su? Sata ce ta kawo su. Ai ya daɗe wajen shekararsa nawa ina wannan mukamin, akan kawai an ce za a yi masa ritaya da sauransu, shine fa ya zo yi wannan ta'addancin, ya ci amana. Don haka mutanen Nijar Bazoum suke so, kuma Bazoum muke so sai an komo da shi. ECOWAS Bazoum take so.
Sannan shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, Bazoum yake so a komo da shi domin a inganta demokuraɗiyya. Duniya gaba ɗaya yanzu demokuraɗiyya take. European Union Bazoum suke so, America Bazoum suke so, Faransa Bazoum suke so, Ingila Bazoum suke so. Haka kawai wannan ɗan ta'addan zai zo bayan ya tsiyata ƙasar, ya hana ta zaman lafiya. Sannan haka kawai kuma sai a zo a ce wani wai to ƴan koren nasa ma yanzu sun fara gajiya, saboda abin da yake gaya musu ƙarya ne, yau da gobe, yau da gobe, sun rasa abin da za a gaya musu.
Amma kwamanda, wannan yunƙurin da ya akan yadda za a kawar da wannan matsala da ake ganin ta zama annoba ta yaƙi ta cin hanci da rashawa, ba abun ku yaba masa ba ne ba, tunda ai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gano ta.
To ai dalili kenan, Larabar kan ta zo shi ya kwashe kuɗin ƙasar. Kana cewa magana zai yi, zai maganin cin hanci da rashawa. Shi kansa ɗan cin hanci da rashawa ne. Ɓataccen ɗan cin hanci da rashawa, hakan cinyewa yake wannan gwamna, wannan shugaban ƙasar na Nijar na mulkin soja. Ai asara ce take bin asara. Ai wannan shugaban na Nijar na sojan nan kan tafi masomin asara ne. Ya jawa 'yan Nijar babu, ga yunwa, ga rashin zaman lafiya, ga da ba ta da 'yan tawaye masu nema su mulki, to yanzu ga 'yan tawaye nan sun bulla a Nijar. Komai ya ɗiba ya ba Mali gudunmawa. An ɗauki wasu jirgi marasa matuƙa ya ba Mali gudunmawa. An ɗauki wasu motoci ya ba Mali gudunmawa. Ka taɓa jin mai bunu a gindi kai gudunmawa gobara banda hauka irin na wannan sojan? Kai da kake da mutane NIC, kai da kake da 'yan Boko Haram, saboda daƙiƙi ne shi wai ya ɗiba wai ina ba Mali, saboda ba dan wani abu ba ya ɗaure musu gindi. Kai da makaman ba su ishe ka ba, shikenan sai ka je ka ba Mali makamai saboda hauka da rashin tunani irin na wannan sojan. Ni ban taɓa ganin wawan soja irin wannan sojan shugaban ƙasar Nijar ba. Ba shi da tunani, ba shi da kai, ba shi da basira, daƙiƙi ne. Ko a sojoji shi daƙiƙi ne. Ba gaira ba dalili. Dan me? Nijar an yi ta dan zaman lafiya. Nijar an yi ta dan al'umma. Sannan Nijar ɗin nan kashi 90 daga cikin 100 musulmi ne. Yau ina musulmin, ina malaman Nijar? Ba za ku faɗakar ba.
To ai wataƙila shiru ma amsa ce, tun da kaji sun yi shirin, ta yiwu sun gamsu da tsarin
Yau ina masu, ina zuwa, yau ina masu Ba haka ba ne. Abin da aka ce cewa idan ka ga barna, in za ka iya kauda ita, ka kauda ita da ƙarfinka.
To ai su ba su kalli abin wataƙila a matsayin ɓarnar ba.
Ko ka nuna ɓacin ranka. Ai barna ce, duk mai hankali ya san wannan sojan barna ne a Nijar. Yanzu ya janyo musu bala'i, ga yunwa, ga fatara, ga talauci, ga rashin zaman lafiya. Kullun kashe musu sojoji ake, kullun ƴaƴan talakawa ake kashewa. Kullun ƴaƴan talakawa ake kashewa, saboda shi nasa duka suna ƙasashen waje da matansa. Shi shi kadai ne ya rage. Kuma akwai jirgi da zarar idan ya ga wahala ta ishe shi zai hau ya gudu ya tafi Mali, daga Mali ya tafi can gantalinsa inda zai tafi ya je ya da iyalinsa. Mun gaya muku ba mutumin arziki ba ne, soja ba a bashi amana. Yau gashi Bazoum suke so, duniya Bazoum take so, kuma Bazoum muke so sai an komo da shi kan mulki.
Amma kwamanda, a Afirka an taɓa yin haka misali, an hamɓarar da gwamnati kuma a ce wai an dawo da ita kan karagar mulki ga waɗanda su suka hamɓarar da ita?
Sierra Leone, Tijjani Kaba, lokacin Sani Abacha. Ai an hamɓarar da shi, Sani Abacha ya komo da shi mulki. Saboda lokacin Sani Abacha da gaske yake, mutum ne mai kishin Afirka, mai kishin gaskiya. Amma wannan ƙungiyar ECOWAS idan ta bari wannan sojan ya kai labari, to ita ma gaba ɗaya mutuncinta ya ragu a duniya. Haka idan Bola Tinubu ko ka cire musu takunkumi, a ba su wuta ko a ba su abinci, to kai ma mutuncinka ya ragu a duniya baki ɗaya. Saboda menene? Maƙotanka ne wuta ta kama, dole ne kai ƙoƙarin ka kare taka naka gidan kada wuta ta kama maka.
Ba za a ce ku ne da kuke hamayya da tsarin mulkin nasa ne kuke ganin haka ba, ta yiwu akwai waɗanda su sun gamsu.
Ai duk mai hankali zai yi haka. Ka san sha'aninmu na arewacin Najeriya yanda yake. Abin da bai dace ba ma a haɗa shi da wani abu, sai a zo a haɗa shi da wani abu, a ce ai ƴan uwa ne Nijar, wa ya mutu wa ya farko. To yanzu cutar da mutanen Nijar ake, ina masu surutun banza mutanen Najeriya da suke cewa za a cutar da mutanen Nijar? To yanzu gashi yunwa da kishirwa da bala'i ya dame su. Wacce gudunmawa kuka kai musu? Wanne irin kira kuka yi ga wannan lalataccen sojan cewa i bar mulki a komo da Bazoum dan mutanen Nijar ƴan uwanmu su samu zaman lafiya? Har yanzu ban ji wannan izo i magana ba a arewacin Najeriya cewa mutanen Nijar suna cikin wahala. Ko yau na ji a kafofin yaɗa labarai na ƙasashen waje. Abin tausayi ne, mutane ba magani a asibiti, babu abinci, babu komai, babu babu ta yi yawa. Kullum ci gaban mai haƙa rijiya, kullum bala'i suke shiga, kullum masifa suke shiga, wacce mutum ɗaya I janyo wa wannan mutane sama da miliyan sha nawa. Wannan sojan shi ya janyo wa mutanen Nijar shiga wannan bala'i.
Amma kwamanda.
Shi yasa kaga nake faɗa, duk abin da za a yi, wala a bar mutanen Nijar, wahala za ta sa su yi wa wannan sojan tawaye. Ai yanzu sun fara ganin gaskiya abin da muke gaya musu, amma da ta haka ce ma ni mukiyin Nijar ne. A gida Najeriya masu zagin kwamanda suke, ballantana mutanen Nijar daƙiƙan cikin su.
To mu kalli yanayin da
Yanzu ina zuwa, yanzu ina maganar zanga-zanga da suke yi? Babu ɗan kuɗin da aka ba su sun lashe, kuma akwai tonon asiri.
Na me?
Muna tambayar wannan sojan, akwai gidaje da muke binkita guda biyu, ɗaya a Sakwaro, ɗaya a Maitama, wannan aka saya a Abuja.
A nan Abuja kenan?
Kuma mun tabbata cewa idan ma mutanen Nijar ku ba ku sani ba, to za mu fito mu gaya muku an zo an saci dukiyar ku, an zo an sai gida a Maitama, an sai gida kuma a Sakwaro. Sannan bayan haka an je an sake sayan wani gida a Dubai, a wannan a Maragabat, wata unguwa. Sannan an zo an sai gida a Sharjah, na su wane ne? Don haka muna tambayar ku, ku da yake mutanen Nijar galibin wasunku kanku a ɗaure yake, ba ku sani ba. To ga ɓarnar da wannan sojan yake yi. Sai ku tambaye shi ya aka yi waɗannan gidaje na waye na Dubai da na Maragabat.
To ka bincika ne ka gano akwai wata ayar tambaya akan maganar
Akwai ayar tambaya, su fito su faɗa wa mutane, domin ba su da arzikin da za su sai wannan gida. Kuma su waye ejojin da suka sai waɗannan gida? Idan ba su da su, mu muna da ejojin, muna da amount ɗin da aka sai gidajen, muna da amount ɗin da aka saya aboki da aboki da aboki. Wannan aka saya masa nan, wannan aka saya masa wannan, can aka saya masa a Maragabat, can kuma aka saya masa a Sharjah. Muna da wannan bayanin. Amma 'yan Nijar kanku ya kulle, kullun ƙarya ike gaya muku, yana cin amana ku, yana ɗebe muku dukiya, yana sa ku cikin talauci, ina sa ku cikin bala'i da masifa. Amma kullun gaya muku gaskiya muke, ku tashi. Ba ma irin wannan tsohon shugaban ƙasar, ko da yake ai ɗansa minista ne. Ministan nan kuma muna da labarin cewa su waɗannan sojojin sun je sun kai masa farmaki gida, sun ɗebi kayan aiki mai yawan gaske ga ɗan wannan shugaban ƙasa. Duk annobar da aka kitsa a Nijar, wannan tsohon shugaban ƙasa shi ya haddasa ta, saboda ba dan wani abu ba, an ƙi ba ɗansa firaminista. Wannan duk abubuwa da ka sani a Nijar, wallahi yanzu ɗan Nijar, abin da na sani na Nijar, ƙarya yake ko za ka ba shi Nijar da dukiyar ta gaba ɗaya iya sani, amma ni ina sani.
Eh, wai a ina kake samu? Ko dai a cikin
Saboda jumana, saboda hulɗa da mutanen Nijar, da masu arzikin Nijar, da masu gwamnatin Nijar tsofaffi, da kuma masu kare 'yancin ɗan adam, da kuma masu leƙe-leƙe a cikin gwamnatin ma, ina da su.
Ba kuma kitabun ra'asu suke baka
Menene? Babu wani makabar, ba wani magana kitabar ra'asi, magana ce gangariya. Su su fito su ce wannan abin ƙarya ne, ba za su iya ba, ƙarya suke yi, zancen banza ne, yaudara suke yi waɗannan sojojin.
Amma kwamanda, mu kalli batun can da kai magana cewar babu zaman lafiya a wannan jamhuriya ta Nijar. Ka kalli yanayin da aka samu kai amma duniyar baki ɗaya na matsaloli da ake fuskanta na al'amuran tsaro.
Mun gaya maka mun gaya maka Lokacin Bazoum an ci tsaro kashi 60 daga cikin 100, saura 40.
Iya Nijar ce kaɗai ke da wannan matsalar?
Amma lokacin da Bazoum ya zo, harkar tsaro kashi 30 ce daga cikin 100, kashi 35 aka ci. Amma yanzu an ci kashi 60 daga cikin 100.
To me yasa zaka ɗora wa shi shugaban na yanzu?
Saboda ba da gaske yake zuwa ba, ya zo ne kawai don ya ci amanan mutanen Nijar. Yanzu ba gashi ba uwa inda nake gaya maka, yanzu su jami'an tsaron Nijar wannan aka kashe sun kai su 200 da wani abu a wannan mulkin banza, wannan mulkin na sojan Nijar da kikin shugaba wannan bai da kai, bai da tunani, baya kishin Nijar, baya kishin al'ummar Nijar. Kishin Nijar sai Bazoum, kishin al'ummar Nijar sai Bazoum. Dan haka Bazoum duniya take so, kuma sai an komo da shi da ƙarfin Allah subhanahu wata'ala. Idan baka bari da tsiya ba, in baka bari da arziki ba, za ka bari da tsiya ko kuma ka bari da tsiya tsiya. Ina tabbatar maka cewa yanda ka sa bakin bindiga, haka ECOWAS za ta sa bakin bindiga ta tumɓuke ka da kai da magoya bayan ka. Abin da ya fi maka mutunci, gafiya tsire da na bakin ki. Ka zo abin da kai an yafe maka, duk ƙasar da kake so ka tafi ka je ka zauna, ka zo ka ba Bazoum mulki, shine ƙarshen adalcin da za a yi maka. Amma in ba haka ba, wallahi boda Tinubu ba zai buɗe boda ba, kuma ba za a ba su wuta ba, kuma ba za a ba su abinci ba, abin da za a ba su. Dan kuka maja uwa jifa. Kuna kallo wannan lalataccen sojan izo ya ci mutuncin ku, kun kasa ce masa komai, kun kasa katabus. Ina masu kare yancin bil'adama? Ina kuma 'yan siyasa? In dai ba ku iya nemo yanci ba, to ƙarya kuke, ba 'yan siyasa ne ku ba, kuna tsoron kada ku tafi sijin. Akan me?
Ina ne sijin?
Sijin kurkuku, suna tsoron kar su tafi kurkuku.
Kawai kai ma ka ji Faransai ne na ji kana.
A ai sijin Larabci ne.
To na ɗauka.
A sijin Larabci ne.
Faransai ɗin ne.
A ba Faransai ba ne. Amma ina son gaya maka,